Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma a cikin wannan gida, kundin tsangaya na uku. Ƙaramin almajiran ku ne da ya sake fitowa da wani gagarumin sirri insha Allahu, wanda malamai wasu da yawa sun san shi kuma suna amfana. Akwai wahala aiki amma akwai biyan buƙata. Alfarma annabi, mutanen mu sai dai sun fi son aiki mai sauƙi. To yan uwa, harka ta kuɗi ba ta da sauƙi ko ma a menene. To amma Allah ya kawo mana da abin da za mu roƙe shi daga taskar shi, daga baitul mali ya ba mu, to ai sai mu gode masa. Wannan sirri da kuke gani na almalu na miliyan 50, amma ƙarƙarin shi miliyan 100 ake rubuta. Inda aikin yake shine, na farko ana samun lubbanin zakar wanda ake siya ku matsa can mana, yawwa afuwa, wanda ake sai da shi a Islamic medicine baya wuce 1,500, 2,000. Idan a samu lubban zakar, sai a samu turaren moni ƙaramin ɗan feshi kenan, sai a samu wannan hatimin. To yadda aikin yake, sai a samu farin likafani, sai a zana wannan hatimin da maka ja, da maka ja. Da a zana, za a rubuta almalu a tsakiya, saman nan da a sa miliyan 50, to mutum zai sa adadin kuɗin da yake so. Amma idan ya haura miliyan 100 ko naira 10 ne, to aikin ba zai yi tasiri ba. Yawwa, idan mutum ya rubuta, to na farko dai sai ɗauki wannan turaren moni ƙaramin, wanda bai kai wancan babban ba, amma shi ma yana yi. To sai ya fesa, ya feffesa a jikin wannan likafani akan wannan hatimin. Idan ya fesa, sai ya ɗauki wannan ƙyalle kenan, sai ya samu ɗaki. Ainihin aiki na kwana 1 ne zuwa 2. Alhamdulillah, in an samu ɗakin da ba komai, sai a shimfiɗa, dama sai an shimfiɗa za a fesa turaren. Sai a samu ƙwan makwarwa, ƙwan makwarwa ko ƙwan zabo ko ƙwan agwagwa, kowa ya san waɗannan ƙwayaye. Sai a ɗora a tsakiyar hatimin inda a rubuta adadin kuɗin, shi ma ƙwan sai a fesa mai turare. To idan turare mai kyau ne, da ka fesa wa ƙwan, kowane irin ƙwai in ka fesa mai zai canza kala. Ƙwan zai canza kala. To idan ka fesa mai shi kenan, sai ka aje wannan turare, sai ka ɗauki kuɗi kalan kuɗin da kake so, sai ka ɗora a kan ƙwan ƙwaya ɗaya. To shi kenan, sai ka samu ainihin agwagwa mai rai ka aje gefe, sai ka fara aikin ranar Lahadi ko Litinin ko kuma Juma'a. Kwana 3 ake shiga aikin. Sai ka samo ganyen tsamiya, reshen ta wanda ya kalli kudu, ka samo ganyen ka dake shi, ka haɗa da lubbanin zakar ɗin, ka dinga hayaƙi a cikin ɗakin. Ana karanta suratul jinni, duk aya sai ka ce almalu. Ana karanta ta ƙafa ɗaya tak, da ka gama hayaƙin shi ma sai ka ƙyale shi haka. In baka da haddata sai ka karanta ta, ya kai ta ƙara kenan. Idan ka gama wannan aiki, ko ka kwana a ɗakin ko ka je wani wajen, amma sharaɗinsa shine ƙafa ɗaya ake yin wannan suratul jinni. Idan ka gama yau, gobe ma ka yi. To gobe da ka yi, insha Allahu kana gamawa ka tabbatar ba ka yi magana da kowa ba idan za ka shiga aikin. To da ka gama sai ka buɗe wannan abu. Da ka gama, afuwa, idan mutum ya gama yi, ya gama wannan karatu, zai fita ne bayan awa 1, 2, Sai ya ɗauko wannan agwagwa, sai ya yanka, ya fige ta, ya ba da ita sadakarta, ba sai ya dafa ba. To idan ya haka sai ya dawo ya buɗe ɗakin. To idan ma baka saba ganin kuɗi ba, lallai za ka sha mamaki. Amma sai a yi bismillah a shiga. To alfarman manzon Allah sallallahu za ka ga ikon Allah, za ka ga ikon Allah, za ka ga ikon Allah. Kamar masu cewa babu asirin kuɗi ko tasrifi, to masu faɗa haka da Allah su daina, saboda abin da baka da shi ko baka sani ba bai kamata ya zama babu ba. Saboda haka Allah yi mana jagora.